Soyayya muka yo da ni da ke.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Me kike san zama ne, ko kin kudirce rabuwa ne?
Barka da zuwa, sweetheart. Kawo jakan.
Lafiya. Auren so muka yo da ni da ke.
Ya naga duk kayi wani iri, sai wani irin kallo na kake tamkar baƙuwa a wurinka.
Eh, gani nake abin kamar a mafarki. Kuma wallahi kamar ba ke ba.
Ni ce dai matarka, sweetheart.
Auren so ne.
Ikon Allah.
Auren so ne.
Wannan irin sauyi haka lokaci guda.
Auren so ne. Auren so ne.
Sweetheart kenan. Ai ka san babu abin da yake dawwama. Komai ya farko zai ƙarshe.
Gaskiya ne.
Auren su, auren su yana da daɗi. Mai yin haƙuri shi ne
Ina zuwa minti ɗaya. Bari in je in ajiye jakan nan. Ka tsaya inda kake kaji. Kaji? Minti ɗaya.
A ɗan shiga mun kan ciki dan huta ne.
A? Kamar ya in shiga maka da jaka? Ina zaune a nan gurin kawai ina hutawa na waya fa nake yi. Na tabbata dai zaka iya ɗaukan jakan nan ka kai shi cikin ɗaki. Ni wallahi na gaji, ni bana jin tashi.
Yanzu wannan abin da kike daidai ne? In da daga ofis a gaji, na gaya miki kuma a gajiye nake. Ba za ki lallaɓe ni ki lallashe ni ba. In saki abu ba za ki ba. Wannan shine daidai.
Ba fa da ko kai ba ko noma. Ina zaune kawai ina hutawa na zaka ce in kai maka jaka, ni gaskiya na gaji.
Kin dawo?
Illa bai. Abinci yayi ready kuma dama kai yake jira. Za ka fara ci ne ko sai ka yi wanka sannan ka ci abinci?
A'a, ke ma fa kin sani da yamma nake da daga ofis ɗin nan. A gaskiya sai na fara cin abinci na cika ciki na sai mu shiga in je in yi wanka.
Yes sir. Baka ci ne ya kyau ba. Kuma ka san fa kwalliyar nan dan kai akai.
Kin yi kyau sosai ma kuwa. Sai na ganki da kasan sabuwar amarya fil kal wadda aka buɗe a leda yau yau ɗin nan kuwa.
To ai dama sabuwar amarya ce, kuma ji na nake tamkar amaryan da aka ɗaura mu aure yau, kuma sabuwa a leda fil. To, abinci yayi ready? Ka san fa abinci dama kai yake jira. Albishirinka.
Go.
Abincin da ka fi so shi na dafa maka.
Allah.
Wallahi.
Wow, wannan ƙanshi haka. Ka. So beautiful.
Thank you.
Wow. Ƙanshi ya cika gidan nan dai.
So ba dole ba.
Wannan haɗe-haɗe.
Thank you.
Auren su.
Baki ko ja?
Ban bakin, sweetheart. Ja ai naku ne na mata ko?
Haƙuri shi ne zai dacewa.
Sweetheart.
Kan zuba miki wannan. Rage miki aiki. I love. Kin san wannan sanda ce mai ƙarfi. Shugaba yana taya matansa aiki. Ai baby. Gaskiya dai yau kai. To ba a cewa dai komai. Wow.
Sweetheart, tun da ka fara cin abincin nan baka ce komai ba.
Sultan. Ai idan ana sallah ba a magana.
Amma abincin ya yi daɗi kuwa?
Wa, ai shi yasa kika ji na yi shiru na kasa magana. Saboda kada ma na yi magana ki ce santa nake yi.
Ai yanzu ma santin kake.
Wai amma in tambaye ki dan Allah dan Annabi, da wani sinadarin girki kika yi min wannan abincin? Saboda tun da kike abinci a gidan nan ban taɓa cin abinci na ji ƙanshi da santi da ɗanɗano a baki ba kamar wannan abincin.
Sweetheart kenan. Dahir kori mana.
Dahir kori kuma?
Ara.
Ya kamata in ga wannan dahir kori ɗin. Saboda gaskiya ba za a ƙare min girki a gidan nan ba sai da dahir kori.
Auren soyayya muka yo da ni da ke. Ni a zatona ta mi zama lau da ni da ke. Ki bi umarni na, abin da na ce ba za ki yi shi ba. Da kike son zama ne, ko kin ƙudurta rabuwa ne.
Wai haka kika je kika jijo shi haka?
Ai sweetheart, tun da na je wani gida, na ga sun yi girki da dahir kori kuma na ji wani ɗanɗano mai daɗi. Shi ya sa kawai na ji ina buƙatar in ci gaba da girki da dahir kori, don duk wata mace da ka sani ba za ta iya girki in babu dahir kori ba. Kuma yana da ɗanɗano mai daɗi ga ƙamshi.
Dahir kori. Wannan ba zan bari ya ƙare a gidan nan ba. Dole ne ma in je in yi odarsa in kawo shi gidan nan. Duk girki da shi zaki dinga yi mana girki a gidan nan.
Dama akwai wata magana da nake so in yi da kai, sweetheart.
Ina jin ki juna ran ke daɗe. Yau ai girman naki ne.
Don Allah ina so in roƙi gafaranka ne mijina kan saɓa maka da na yi, kuma na gane cewa lallai kuskure ne. Don Allah, sweetheart, ka yafe mu.
Babu damuwa. Na yafe miki. Allah ya yafe mana baki ɗaya. Kuma na ji daɗi da haka Allah Ubangiji ya sa kika gane kuskuren da kike aikatawa ya dawo da ke kan daidai.
Na gode, sweetheart. Allah ya bar mu tare har abada.
Amin.
Sweetheart, don Allah ina so in roƙe ka wata buƙata.
Ina sauraron ki. Wace irin buƙata ce? Ki faɗe ta yanzu yanzun nan. Insha Allah zan biya maki buƙatar ki kowace iri ce da yarda Allah.
Dama kan maganan aurenka ne.
Faɗi mana. Ni fa na ce ki faɗa. Faɗi kowa menene kanki tsaye, my love.
Don Allah sweetheart, so nake ka haƙura da maganan auren nan.
So nake daga ni sai kai mu yi rayuwa. Don Allah ka yi haƙuri ka bar maganan auren. Kar wata ta shigo ta tarwatsa duk wani farin cikin da yake tsakaninmu. Na yi maka alƙawari, insha Allahu ba zan ƙara yin abin da nake yi. Ina so ka bani dama. Don Allah.
Haba sweetheart, ni na ɗauka wata magana ce mai muhimmanci. A gaskiya sweetheart, ki haƙuri. Ba zan iya janye wannan magana auren nawa ba. Saboda haka ki sani bakin alƙalami ya riga ya bushe.
Kar Allah ya sa ka fasa. In dai aure ne, in ka fasa, wallahi baka haifi ba. Mu zuba mu gani, ni da kai a cikin gidan nan, ko wace ce ka auro ta a cikin gidan nan. Ka sani, daga yau ni da kai, babu zaman lafiya a cikin gidan nan wallahi.
Au, dawo dan Allah kika yi wannan girkin nan dan in ji daɗi. Munafuka, wallahi bai isa. Aure ban ga wanda isa yana aure a gidan nan. Za mu gani.
Mu zuba.
Zuba da zuba mu gani. Ni za ki gaya wa zancen banza zancen mu. Za mu ga wanda zai hana.
Auren so ne, auren so.